أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ina miƙa muku gaisuwa irin ta addinin Islama, wato yini mai albarka a kan darasi wato sallan idi. Sallan idi a waɗannan mazhabobi da Malik da Abu Hanifa da Ahmad bin Hanbali da Shafi'i, wato kowanne ya yi bayaninsa. Abu Hanifa ya ce sallan idi wato wajiba ce, wajib ce ya kirata, irin wajib irin nashi kamar yadda malaman fuqaha suka sani. Sannan Malik da Shafi'i ra'ayinsu ɗaya ne, amma sun sha bamban a wurin sallolin. Saboda haka shi Malik ya ce suna ne mu'akkada, sannan Shafi'i shi ma ya yarda da wannan ra'ayi, ya ce suna ce mu'akkada. Amma Ahmadu bin Hanbali ya ce a'a, wannan wato ita wannan sallan idi wato ana yin ta ne da bisa sharuɗoɗi kamar haka. Ana fita sallan idi, wato ana so a fita kafin fitowar rana, wato a yi wanka, a yi shirye-shirye, a saka turare, kuma ana tafiya wato ba a ana kabara Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, wala ilaha illallah wallahu akbar, walillahi alhamdu. Kuma idan an je ba a yin nafila, haka za a zauna ana yin waɗannan kabbarori. Abinda zai dakatar da kai ga waɗannan kabbarori wato sai zuwan liman, amma in ba zuwan liman ba waɗannan kabbarori ba a daina shi. Sa'annan kuma idan liman ya zo wato ya yi sallan idi, to idan ya yi sallah in malikiya ne akan yi kamar yadda kuka sani, wato banda kabbaran harama wato akwai kabbarori guda shida, inda kabbaran harama wato shine kabbarori guda bakwai. Sannan kabbara kuma na raka'a na biyu, sannan ana karanta sura wanda zai iya amfanar da mutane kamar wato sura Qaf wal Qur'anil Majid, bal ajibu an ja'ahum munzirun minhum faqala al kafiruna hadha shay'un ajib. Ana iya karanta shi da dukkan waɗansu surori wanda ya sauƙaƙa daga cikin wanda limam zai iya karanta ma mutane, wato ba tare da an shiga wato huruminsu ba. Kuma ana so daman idan mutum zai tafi idi, inda wannan idi ne na idil fitr, wato idi na ƙaramin sallah da muke faɗa, duk da malamai suna ganin babu ibada a addinin musulunci ƙarami, to amma idi na idil fitri wato ana so mutum ya take cikin shi, in akwai pepe soup ya ci, in akwai ganda ya ci, in akwai kaza ya ci, in ma ɗumame ne dankara, idan shayi ne da biredi ya ci, in indomi ne da ƙwai ya ci, ya take cikin sai ƙoshi gam, sannan sai ya tafi sallan idi. Kamar yadda muka faɗa a baya, ana waɗannan kabbarori ka ƙoshi kam a dole ka ji kabbara na tafiya daidai. To kuma mutum ya sa farin kaya idan yana da iko, idan kuma babu iko to babu dama ya saka duk kalan kayan da yake so, wannan babu laifi, sunna ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na fi son farin kaya saboda mabata wato da fararen kaya ake binne su. Sa'annan abu na biyu da ban faɗa ba shine wato shi wannan sallan idi ana so mutum in zai tafi sallan idin nan wato ya yi tafiya ta hanyar da ya tafi, idan yana dawa kuma ya canza hanya, wannan sunna ce. Kuma ana so idan mutum zai tafi wannan idi to ana so mutum kuma wato kada ya hau abun hawa, inda hali in wajen ba nisa to ya tafi da ƙafa, sannan kuma in so zai dawo sai ya dawo da abun hawa, wannan babu laifi. Wanda ko da saba hanyar ba yawa ba ne, wato ko da ɗan hanya ne mutum ya ɗan bi kaɗan sai ya ɗan yi kwana kaɗan, in ya haka ya canza hanya, ba lalle ba ne wasu ya canza wannan hanya daban ya koma wani hanya. Wannan shine sallan idi. To bayan an yi sallan idi kuma yana da kyau wato mamu wato saurara su ji yadda kuɗuba da liman zai yi kuɗuba. In sun gama ji tsaf, sannan kuma sai a tashi sai a watse sai a zo gida kamar yadda shari'ar musulunci ya tanada. To abin da ban faɗa ba shine zakatul fitri. Zakatul fitri Wajib ne, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. An shar'anta ta wato hijira, shekara ta biyu bayan hijira aka shar'anta wato zakatul fitri. Wannan zakatul fitri ana ba da ita saboda tsarkake zuciya, saboda kuma tsarkake wato azumi, saboda sa wato talaka kuma ya ƙaunaci wato ga dukkan wanda ya zama mai wadata. Wannan hikiman yin haka da shauransu. Saboda haka idan mutum ya fitar da wannan zakatul fitri, ana so mutum ya auna. In ya auna, wato ya auna mudun. Idan ya auna wannan mudu, to akwai sa'i, akwai mudun nabi. Sa'i shine wanda mutum zai auna shi babban mudu, mudu ɗaya kawai in ya cika shi. Ba lallai ba ne wai kamar yadda ake cewa sai an shafe yawan, watakila a rage lada, da a rage shi bai cika ba, gare ya cika ya yi oba. Saboda haka wannan babu laifi a shari'a. Saboda haka mutum in yayi hakan nan, to bayan ya cika shi, to daga nan kuma sai ya wato na kowane mutum guda ɗaya kenan za a auna, ko budurwa ko matan aure ko bazawara duka, ko tsoho ko tsohuwa, to ana fitar ma daga dukkan wanda yake ba ku abinci kuke ƙarƙashin shi, ko da ko ma'aikatansa ne, wato house boy, house girl, to duk wanda suke ƙarƙashin ka ma'aikata za ka fidda musu, amma musulmai. Amma ko da ma'aikatan musulmai ne da ba musulmai ba, to su musulmai za ka fitar musu. Amma wanda ba musulmai ba, daman ba su yi azumi ba, wannan babu laifi a shari'ar addinin musulunci. Hakanan dai kuma har yanzu wannan shirin kuma yana zuwa muku ne daga gidan TV wato Hausa Bakwai. Allah maɗaukakin sarki ya ƙara ma wannan tashar gidan TV Hausa Bakwai albarka. To ci gaba da wannan zakatul fitri, wato ana fitar ma dukkan yaro jinjiri, ana fitar mishi. Ko yanzu ne aka haifi yaro, in dai an haife shi ranan aka haife shi, to za a fitar mishi. Amma ba a fitar ma mace mai ciki, yaron da yake ciki ba a fitar mishi. Mace in tana da ciki to ba za ta fitar ba, shi ba kaman gado ba ne, a'a, sai in ya fito duniya ko ta fito duniya ake fitarwa. Sa'annan kuma shi zakatul fitr ɗin nan ana yi ne gwargwadon abincin da mutane suke amfani da shi. Idan shinkafa ne mutane suke amfani da shi, mafi abincin da suka fi amfani da shi, to da shi ne ake fitarwa. Idan kuma wato masara ce, to da masara ake fitarwa. Haka idan dawa ne, wanda abincin da aka fi amfani da shi a garin, in dawa ne sai a yi da shi, idan gero sai a yi da shi. Idan duka ya danganta da irin dukkan abincin da mutane suke amfani da shi, da shi ne ake fitarwa. Kuma kowane mutum ana auna mishi wato sa'i ne, wato mudu, babban mudu ɗin nan. Idan mudun nabi ne, to za a auna ƙanana ƙanana nan guda huɗu, shine cikan wannan wato zakatul fitri. Ana yin shi kuma zakatul fitri nan ana yin shi ne uku, wato uku, sauran kwana 3 sallah ana fitarwa, ko kuma sauran kwana 2 sallah ana fitarwa, ko kuma ranan sallah a fitar. To wannan sai malamai tattaunawa da suka yi. Ranan sallah suka ce idan ranan ya fito gwargwadon hudowar mashi, gwargwadon tsilin mashi. Wasu kuma malamai suka ce a'a, kamar waɗansu mazhabobi suka ce a'a, gwargwadon sallan walaha, wato shine wannan lokacin da idin wato ya shiga kenan. To don haka Allah maɗaukakin sarki ya sa mana albarka kuma ya ba mu zaman lafiya. Wannan gidan TV Hausa Bakwai, Allah ya mata albarka. Muna godiya ga dukkan masu sauraro da kuma masu bibiyanmu a wannan shiri da muke yi na ayyukan addini. Allah kuma ya yi mana jagora, Allah ya kawo zaman lafiya a cikin ƙasarmu, Allah ya kawo zaman lafiya a dukkan inda mu'amala ayyukan alkhairi, wanda suka yi ayyukan alkhairi da waɗanda suka yi tafsirai, to muna muku fatan alkhairi. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya, Allah ya sa mu yi tarayya cikin wannan lada. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.